Masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, masoyiyata ba mai raba mu sai
Haba jarumin namiji, me yasa ka kasa tarata har tsawon wata ɗaya?
Idan muke alkawari.
Ko jini kike min ne ta yadda da lokacin da na ganki sai in ji zuciyata na min wani ɗarɗar, sai in kasa tunkara ki in miki magana.
Ko dai baka sona ne?
Eh, haba, irin san da nake miki ai ba zai misalta ba a zuciyata. Duk numfashi na fa tunanin ki nake. Dija, in na kulle ido na fa gani nake suna min wani wal wal wal. Ko abinci zan ci sai in ji na ƙoshi in na tuna ki. Irin yadda nake son ki fa ba zan taɓa iya misaltawa ba a zuciyata.
To ai ni ma ina son ka.
Daga gaske kina so na? Kai, gaskiya da na kowa farin ciki a duniya. Me yasa kina so na to baki taɓa gaya mu? Ai da kin gaya mun, saboda ni tsoron ki nake ji. Dan Allah, da gaske Khadija ke ma kina so na? Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba. Khadija, saboda tsabar son ki fa har kasa bacci nake yi. Khadija, ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki.
Kai.
Na gode ma Allah da kika amshi soyayya ta, Khadija.
Kai. A yana ta ce tana son ka?
Haba dan girman Allah, haba dan girman Allah abokina, ya zaka zo ka tashe ni ina cikin shauki na cikin wani hali? Khadija ce fa take min kalaman soyayya fa.
A ina take ma kalaman soyayya? Dakata. Amma ina jin ka samu taɓin hankali ko?
Am mafarki mana, mafarki nake wai tana min kalaman soyayya.
A ina mafarki ya taɓa zama gaskiya?
Bai zama gaskiya, amma kuma da za ta wuce ta murmushi tsawon wata ɗaya ba taɓa kallo da, amma yau ta murmushi, alamun tana so na kenan. Gaskiya ne.
Amma dai ina ganin ka samu taɓin hankali. Ko kuma irin ka hau masu mashin ɗin nan sun je sun yi azan da kai tun kana yaro, ka samu damuwa a cikin kwakwalwarka.
Kamar ya?
Ya. Ni da ka faɗa min tuntuna ai da na kai ka asibiti.
Dan Allah abokina, ka taimaka mu mu je gidansu. Dan girman Allah, saboda wallahi tallahi ina mugun santa, kawai yau mu je mu ga mata.
Ai ka daina roƙata, idan har ban je gidansu tare da kai ba ai ina ganin ni ma na haukace kaman kai.
Dan Allah.
Ai dole zan bi abin da kake so.
Kai, na gode sosai wallahi tallahi.
Mu je.
Je mu same. Ina tuna nan ne gidansu.
Wannan nan ne gidansu amma yawwa. Zama ko irin wannan layin ma ko sai a kai. To zuwa za mu samu waya kira ta tunda dai ba wayar ta kake ji ba.
Na rantse da Allah, kuma gashi ba abin ka leƙa ba kai rashin kunya.
La Allah.
Layin ne ma shiru wallahi. Amma dai ina nan ai ko ƙarfe nawa za mu kai insha Allah sai ta fito.
Kana nan dai.
A muna nan dai abokina. Yau ga wancan amana kamar dan.
Eh, mutumina. Kai, bismillah. Ya garin ne? Dan Najeriya, dan Najeriya, ya harkoki?
Gaskiya.
Lafiya lau wallahi.
Allah ba ka damu ba, za ka kira wani Khadija ne a gidan.
Eh, dan Allah, dan Allah taimaka mana za ka yi. Kai, gode sosai.
Wai ana kiran Khadija.
Mama, wallahi ni ban san shi ba, kowa kwatancin gidanmu ba.
Haka ne, ji da yaron da ke gabanki tukunna.
Ka je ka ce Khadija ba ta nan, ba ma Khadija a gidan nan.
Dakata. Ba kyau wulakanci. Da za a yi ki ce mishi ba nan? Ki je ki duba waye ya zo neman ki tukunna.
Ka ce ba ta nan.
Amma dai kin san ba haka za ki fita ba ko? To.
Bari in je.
Ta tafi kai. Na ƙosa wallahi.
Ai ba kai ne ka kosa ba, ni ne na kosa.
Ko?
Wallahi tallahi. In ba haka ba ai sai dai in sama mai.
Saboda me?
To ka fara haukacewa.
Abokina, ba za a gane so ba ne kawai.
Barka ne.
Yawa.
Eh, ta ce tana zuwa.
To shi kai, mun gode. Bari baka wani abu.
Ba, ai ba sai kawo mana, ai saboda Allah ne muku ai. Kuma ana taimaka mana.
Mun gode sosai wallahi. Mun gode.
Allah saka da Dan Najeriya, dan Najeriya.
Yawa. Dan Najeriya.
Eh, dan Najeriya. Eh.
Eh.
Malama Khadija.
Na'am.
Ina wuni?
Ku yi haƙuri. Ba ku ba ne ya kamata ku gashe ni. Ina wunin ku?
Lafiya.
Na gajiya.
Ku ne kuke nema na?
Eh to.
Mu ne.
Mu ne. To amma waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi ko?
Gaskiya ne Khadija. Kina kama da damusa wajen kwarjini.
Kaga.
Khadija.
Kaga.
Eh.
A'a, ni wannan suruta kan ba a gaba na ya kamata a yi su ba.
Ko?
Eh, to Khadija, ni dai bari in dan koma in dan jira ku a hanya. Ga wani mai ɗan rake can ma ni ya gani, bari in je in dan siya ma ni in sha yafi.
Gaskiya ne.
Shike da kai in ka gama ka
Ka gama aikin ka, na gode sosai wallahi, na gode. Kina kama da damusa wajen kwarjini. Gaskiya Khadija, tun lokacin da na fara ganin ki nake ɗime na ruɗe. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina matuƙar
A'a, dakata. Ku ne sa maza in kuka ga mace, farkon abin da zai fara zuwa ranku shine kuna son ta.
Khadija, to ya muka iya? Khadija, amma ke ba kya soyayya ko? Kin sai da san mutum yake shiga zuciya ko? Kin san yadda mutum yake ji idan ya kamu da tsananin soyayya? Na rantse da Allah Khadija, san ki yana hana min sukuni. Sama da wata ɗaya kenan ina da kwan soyayya ki a raina. Kullum ina tsayawa a hanya in kashe komai. Hanyar wucewa ke makaranta da dawowanki, har sai na ga wucewar ki sannan nake iya samun farin ciki a raina. Khadija, da kin san irin tsananin san da ƙaunan da nake miki, da kin tausaya kin amsa soyayya ta. Kawai ni yau na yanke shawara ne zan zo in ga miki. Ba lallai ba ne ki so ni. Ba zan tilasta ki lallai lallai sai kin amshi soyayya ta ba Khadija. Kawai ni dai na gaya miki yanzu ina son ki, ina ƙaunan ki. Ban damu ba da koda zaki so ni ko da ba za ki so ni ba. Hala ban yi kalan mazan da ya dace ki soyayya da su ko kuma ni ba tsarin ki ba ne. Ni dai na gaya miki ina son ki kuma ki gode da fitowar da kika yi ma kika saurare ni, sai an jima.
A'a, dakata. Kai ne ɗa namijin na farko wanda na fara jin soyayyarsa a cikin zuciyata. Saboda haka ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka.
Da gaske kike wannan kalaman?
Da gaske nake.
Kina nufin daga zuciya saƙon ne yake fitowa?
Daga cikin zuciya na.
Gashi dai ba a hadari, amma zan iya tabbatar da za a iya ruwan sama yau. Kamar yadda na yi alkawarin cewa lallai daren da Khadija ta amince da soyayya ta sai na ji ruwa a ƙasa na sha. Tabbas yau zan yi wannan abin domin farin ciki. Na gode ma Allah da ya cika min burina yau. Khadija, bari in baki haka saboda na kaman kina abu ne baki san da zuwa na ba.
Eh, gaskiya ina ma mama abu ne a ciki.
To ki koma gida, da fatan za mu ci gaba da mu'amala. In dawo an jima ko kuma gobe, ko duk lokacin da kika bani ni a shirye nake dan amsa.
Shikenan, ka dawo an jima.
Na gode sosai.
To, bari shiga ciki ko?
Kake da
Na gode.
Ni ne da godiya.
Komai aka ce akan masoyiyata, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna.
Na dakata.
Ka san yanzu mun kusan ƙarasawa makaranta. Ko ba kana son wani malamin na ya hango ni kuma sannan ya min bulala ba.
Ni na isa, rufa min asiri. Ni ba zan so a daki gimbiya ta ba. Yanzu dai kamun wani abu ina zuwa.
Da gaskiya mu zauna da juna.
Ga wannan, in an tashi break kya sai wani abu ki cikin ji.
A'a, ka san baba kullum sai ya bani ₦50 saboda in siya abu in an tashi break.
Khadija, shi masoyi yana jin daɗi matuƙa idan yawa masoyi shi kyauta ta amsa. Wannan kyauta ne fa na miki, in baki amsa ba gaba ɗaya ba zan ji daɗi ba.
To shikenan, na gode sosai. A'a, to me yasa kake kallo na kuma?
Ya ba zan kalle ki ba? Khadija, na matsu na mallake ki. Burina bai wuce in gan na kasance tare da ke. Wallahi tallahi Khadija, da za a ciro soyayya ki a cikin zuciyata. Aje ta Allah ta mu wajen nan kaɗan.
Don Allah Abdul, ka haƙuri, ka ga yau za mu fara jarabawa. In ba dai kana so in je in kasa rubuta komai ba.
Na isa, ni na isa. To ba damuwa, shikenan.
Ya za a Matata.
Allah ya baki sa'a akan jarabawa.
Amma yanzu
Da Damuna ko da rani. Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki zan matata, damuna ko da rani. Ba zan kawo ba kan 'yar gata, ba wanda zai ziga ni ya can barki ya zama wauta, auta cikin su mata. Da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki zan mata.
Alhaji, kaga dai fili daga can zuwa nan 88 ne, amma haka ɗin shi 50 ne daidai.
Eh, ba matsala. Ai ka san dama yawanci za ka ga bai gama kaiwa ba, amma yanzu duka ana ɗauka kawai a matsayin 50 by 100.
Gaskiya ne.
Ba problem.
Alhaji dai wannan da yau na ka yarda da shi har yanzu.
Ba matsala. So abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, Kai, rabu da shi da Allah.
Ka wani zo ka wani.
Abin da nake so da kai, ka saida min da gidaje da yawa.
Gaskiya Alhaji.
Filaye da yawa. Saboda haka akwai aminta tsakanina da kai, na amince da duk yawanci abubuwan da kake kawowa.
Gaskiya ne Alhaji.
Ka gaya man wannan filin nawa ne gaskiyan magana?
To Alhaji, tsakanina da kai dai ba ɓoye-ɓoye, tunda wannan business ba yau muka fara ba.
Na.
Wannan fili akwai wanda suka zo suka taya shi 2,300,000, ba a sayar da su ba. Kai na ruwan ka.
Rabu da shi waje, ina jin ka.
An taya shi 2,300,000 ba mu saida ba. To amma Alhaji, sai yanda ka ce.
Ba matsala, na siya 2.5 ɗin. Na siya.
To alhamdulillah.
Na siya 2.5. Yanzu kuna son transfer ne ko kuna son cash ne?
A Alhaji, mun fi son transfer gaskiya.
Ok, to ba
saboda kilo lafiya kalau Alhaji. To alhamdulillah, yanzu sai mu je office.
Ai Ɗaya.
Eh.
Bar maganan 2.5 ɗin nan, na siya, zan biya ku. Wancan yarinya.
Allah sarki, waccan ai marainiya Allah ce, ba ta da uwa.
Bara ce Alhaji.
Waccan ai marainiya Allah ce, ba ta da uba amma tana da uwa. Yanzu haka da ka kanta nan daga makaranta da dawa, kullum haka take wucewa ta koma ta je makaranta, ba ta da abu da ta wuce karatu.
Magana ya ƙare. Akan 2.5 ɗin nan zan ɗora maka naka na musamman.
Alhaji.
Ai kar ka damu, yanzu mu je ka kai ni gidansu.
A ƙwarai kuwa kawo kuma Alhaji, idan ka samu wannan yarinya, na tabbatar da cewa ka yi dacen mata.
Allah.
Yarinya ce na tsatsiya, iyayenta tun da suka taso a nan, tun da ta taso a nan, ni ban taɓa jin an yi kawo matsala akan iyayenta ba.
Tada motar nan kai, tada, tada.
Ina wuni baba?
A yarinya, ai ije baban nan ba baba ne, wurin ki na zo, zaki ji bayani daga bakin shi.
Na?
Ya babar taku?
Lafiya lau.
Da Allah in kin shiga sai ki ce mata Haske Dillali yana gaishe da ita.
To za ta ji.
Masha Allah. Ai wannan kai.
Ka dawo nan ka tsaya na ce. Ka tsaya a nan. Na sani.
Kina ji ko Khadija?
Eh.
Wannan.
Am?
Kin ga wannan? Sunan shi Alhaji Musa. Dan kin ga a nan layin ina ga gidajen shi, ina tunanin za su fi 10 ma, in ma ba su kai ba.
Sosai kuwa.
To magana gaskiya dai kin dawo makaranta ya ganki kuma ya nuna yana son ki. Kuma magana ce mai ƙarfi a kan shi. Saboda San ma da yake miki da aure.
kuma? Ai wannan ya isa ya haife ni.
Eh?
Kai! Ka dawo nan gurin ka zo ka tsaya. Ba me yasa baka jin magana na ne?
Wannan wanka ne.
Zo ka tsaya mun a nan gurin.
Alhaji wannan kuri na taɓin hankali.
A'a, rabu da shi. Ai dai shauki ne na eh wallahi.
Ke.
Na'am.
Aka ki ta yanke saka. Kina ina ake cewa yarinya ta ga naira ta a wasu an babanta. To dan haka kin mance da wai ya haife ki ko kuma zai haife ki. Duk soyayya ba haka ba ne. To annabi shi wanda ya aura bata girme shi ba. To mu koyi da Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaki ce wai ya haife ki.
To ni da kake gani wannan da kaɗan na girme ta.
To kin ji fa.
Da kaɗan kuma?
Da kuɗi yake nufi. Ya girme ki da kaɗan da kuɗi.
Shekara mu ɗaya.
Eh, Haka yayi
Shekara mu ɗaya.
ma da Allah.
12 ko?
Kina ji? Kin gan shi? Wallahi baya wata a Najeriya. Baya wata, shine caji, shine China, shine Dubai. Ko ina da kika je yana duk ƙasashe yana da shiya shiya shi da yake aiki da shi a ciki. Dan haka ki so shi, ki ci arziki, ki bar arziki. Kin ga gidan nan, na rantse miki da Allah canza ma babanki gidaje. Ki fa shi aka ci ko abu ya zo siya aka ce mai kaza ne bai ta yi. Da haka ya rage shawara, ya rage gare ki. Ni dai Alhaji na kawo ka kamar yadda na cika alƙawari, amma dan Allah Alhaji ƙarin nan da kace za ka eh a'a, shi kada ka mun taransa shi ka ban kashi a hannuna.
ba Matsala ba matsala, kar ka damu.
To Khadija, da Allah in kin shiga ki gaishe min da babar ki din.
Za ta ji insha Allah.
Alhaji sai mun haɗu.
Ba matsala, na gode fa.
Ina office.
Ai ka samu lada. Wato Malama Khadija.
Na'am.
Lokacin da kika zo kika wuce ma a can mana cinikin wani fili, shauƙin soyayya take kawai ya kama ni.
To Alhaji.
Sai na ga kawai kamar ni da ke irin sa'a da sa'a nan ne, saboda haka ni yanzu ina miki alƙawari duk abin da kike buƙata a rayuwar nan, duk abin da kike buƙata a rayuwar nan, wannan bayanin da yake miki kaɗan yake rage miki daga cikin irin abubuwan da zan iya miki.
Sai dai yana duka da kin mai.
Ka koma can gurin ka tsaya, ka koma ka tsaya nan gurin. Kan ki damu da shi, yana ɗan taɓa hankali amma amana ne shi a hannuna shi yasa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki a wurin da arziki yake, arziki ke neman ki. Ba ki da matsala da ni kwata-kwata, ba ki da matsala. Amma yanzu abin da za mu yi ba sai na cika ki da bayani ba. Kai ɗan tala, buɗe motar nan ka ɗauko min kuɗin nan.
Ba banki za mu kai ba?
Ɗauko min su duka.
Ka ba ta kaiwa ne?
Ka ɗauko min na ce, naka ne ko nawa? Ai haka soyayya take, gaman jini idan aka haɗu lokaci guda kawai sai ki ga. Yawwa, koma can ka tsaya.
To,
ka koma can ka tsaya, ina wurin kawai. Nan 250,000 ne, idan kika je ki danka mamanki a hannu duk abin da kike buƙata a maki.
A'a Alhaji, na gode.
A'a ke ungo. Ba a mai da hannun kyauta ya bayar yarinya.
Ba za a rage mana wani abu mana.
Na gode.
Yawwa, magana ya ƙare. Ka tsaya da jira nan ina zuwa, idan kika je ki ce Alhaji yana gaishe ta.
Za ta ji insha Allah.
Sai na dawo gobe. Ina nan zuwa da wuri insha Allah.
Shikenan, na gode.
To madalla. Yau. Ta damun da moto.
Alhaji ko jiki.